Babbar rawar ganin da al'ummar musulmai suka taka wajen kayar da Donald Trump a zaɓen shugaban ƙasa wanda ya wakana a ƙasar Amurka. Shin menene haƙiƙanin gaskiyar magana game da jita-jitar da ake yaɗawa cewa ɗan takarar da ya lashe zaɓe Joe Biden ya musulunta a ɓoye? Tasirin al'ummar musulmi wajen cin nasara cikin wasu abubuwa ko da kuwa adadinsu ɗan kaɗan ne ba baƙon abu ba ne a wannan duniyar. Kamar yadda Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya bayyana hakan, kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idhnillah. Akwai jama'a 'yar kaɗan da take nasara ta yi rinjaye akan jama'a mai yawa da izinin Allah. Wannan shine abin da al'ummar musulmi suka shahara da shi. Kamar yadda muka sani, a yaƙin Badar abu ne da ya tabbata cewa musulmai adadinsu 'yan kaɗan ne, amma kafirai su 900 da wani abin, yayin da musulmai ba su fi su 300 ba, amma a ƙarshe Allah ya ba wa musulmai nasara. Tarihi yakan maimaita kansa daga lokaci zuwa lokaci. Sahabban manzon Allah sun ci nasara akan maƙiyansu a daidai lokacin da adadin musulmai bai taka kara ya karya ba, lokacin da suka bugi ƙirjin kafiran duniya daga cikin Qurayshawa da Turawa da Rumawa da Farisawa da dukkan wasu sarakuna da suke faɗa aji wanda suka gagaru duniya, amma sai da suka dawo ƙarƙashin mulkin musulmai, tare da cewa adadin musulmai ya fara daga ɗan kaɗan ne. Musulmai su yi tarayya wajen shiga cikin lamarin zaɓe ko siyasa ko wani abu da ya shafi yaƙi tsakanin kafirai ba baƙon abu ba ne. A zamanin manzo sallallahu ta'ala alaihi wa sahbihi wa sallam akwai wutar gaba mai tsanani a tsakanin Farisawa da Rumawa. Ya kasance Farisawa masu bautar wuta ne, su kuma Rumawa Kiristoci ne wanda suka yadda akwai Allah Ubangijin sammai, suka yadda akwai annabawa, akwai littattafai da Allah ya saukar, akwai wuta, akwai aljanna, akwai hisabi, sai dai mushrikai ne yayin da suka ce Annabi Isa ɗan Allah ne. Tare da hakan, al'ummar musulmi suna Allah Allah ya sa wa'annan Rumawa su ci nasara akan ainihin wato ko Farisawa, domin su Rumawan sun fi kusa da gaskiya, domin su ne suka yarda da akwai Allah, saɓanin Farisawa da suke bautar wuta. Yayin da aka ci nasara akan Rumawa, al'ummar musulmi sun shiga damuwa, ba su ji daɗi ba, kaga kenan sun yi tarayya da su cikin taya su jimami. Sai Ubangiji ya saukar da Ƙur'ani, shi ma Allah bai ƙyale ba, sai Ubangiji ya goyi bayan hakan. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Alif Lam Mim ghulibatir Rum fi adnal ardi wa hum min ba'di ghalabatihim sayaghlibun. Ubangiji ya ce an rinjayi Rumawa, kuma su ɗin bayan an rinjaye su za su yi rinjaye, za su yi nasara. A ƙarshe Ubangiji ya ce ainihin wa yawma idhin yafrahul mu'minun. A ƙarshen ayoyin Allah ya ce a wannan ranar ne mu'minai za su yi farin ciki bi nasrillahi, da nasara Allah, yansuru man yasha, Allah mai taimakon wanda ya so ne.
To makamancin haka shine ya ƙara maimaituwa a wannan zamanin, yayin da aka kara tsakanin Donald Trump da abokin karawarsa Joe Biden. Donald Trump kowa ya san shi, ya san irin tsananin adawarsa da addinin Musulunci. A cikin wannan kwanakin da muke ciki, irin ɓatancin da shugaban ƙasar Faransa ya yi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da yawa ƙasashen kafirai sun yi shiru ba su ce komai ba. Amma Donald Trump sai ya fito yana mai nuna goyon bayan abin da shugaban ƙasar Faransa ya ce lokaci ya yi dama da ya kamata su dakatar da wannan shashancin, yana nufin wannan addinin na Musulunci. Ya ce lokaci ya yi da dole ma mu dakatar da wannan shashanci na ta'addanci a duniya. Wannan su ne irin kalaman da Donald Trump ya bayyana domin ya yaƙi zukatan kafirai 'yan uwansa, domin zaɓe ya taho. A shashancinsa da mugun zatonsa ya zaci cewa irin wannan lafizan su za su janyo hankalin dukkan kafiran duniya su zaɓe shi domin a cika musu burinsu na ganin bayan Musulunci. Sai dai abin sai zama akasin abin da yake zato. Irin lafizan da ya sun fusatar da al'ummar musulmi, a inda duk inda musulman Amerika suke suka ci ɗamarar cewa sai sun kayar da shi. Haka saura mu ma bare 'yan waje muna nan muna sa ido muna jira mu ga an kada shi, kuma hakan ce ta wakana. A daidai lokacin da Donald Trump ya fito fili yana nuna tsananin ƙiyayyarsa ga al'ummar musulmi domin ya yaudari zukatan kafirai 'yan uwansa, a lokacin shi kuma Joe Biden ya amfani da wannan damar wajen nuna ƙaunarsa ga musulmai. Kowa dai ya ga wani bidiyo kilif da aka saki, a inda a cikinsa aka nuna Joe Biden ya fito yana mai ci karanta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce Prophet Muhammad ya faɗa, "Man ra'a minkum munkaran" ila akhiril hadith. Wannan dama ce mai ƙarfi da ya amfani da ita. Abu na gaba, a cikin kamfen ɗinsa ya bayyana cewa shi ba zai tsangwami musulmi ba, asali ma ya ce zai ba musulmi dama ya riƙa tattaunawa da su, kamar yadda ya faɗa a cikin waɗannan bayanan. Ga tarjama su kamar haka. Yake cewa ya kamata musulmai su yi abin da ba a taɓa yi ba a baya, shine in ga mutum miliyan 1 musulmai sun sanya mini ƙuri'a. In aka yi haka zan zama shugaba mai sauraron ra'ayyukan musulmai, ina jin matsalolinsu na yau da kullum. Zan yi ƙoƙari in ba wa musulmai dama su shiga gwamnatina, sannan zan ba su aminci daga dukkan wata barazana da ake musu. Hakan zai fara tun daga ranar farko da na fara shiga White House. Da irin waɗannan kalamai masu daɗi ne Joe Biden ya ci nasarar kalamance zukatan al'ummar musulmi da sauran ma kafirai daga cikin Kiristoci da wasu addinan waɗanda suke son zaman lafiya. Yawan ambaton Musulunci da musulmai da wannan bawan Allah yake yawan yi a cikin kamfen ɗinsa shi ne ya sanya kokanto a cikin zukatan da yawa daga cikinsu suke zaton cewa ma ya musulunta. Da yawa wasu daga ciki suna cewa wannan mutumin so yake ya musuluntar da Amerika, tare da cewa ba musulmi ba ne, kawai gaskiya ya gane, domin gaskiya in ta zo dole a faɗe ta akan kowaye. Ko shaiɗan ya san cewa ana zaluntar al'ummar musulmi, musulmi su ake kashewa, ake wa barazana, kuma su ake yi wa ƙazafi ana jifan su da cewa su ne 'yan ta'adda. Babu shakka da irin waɗannan tausasan kalamai da wannan shugaba yake wa al'ummar musulmi, da hakan ne ya ci nasarar lashe wannan zaɓe. Bari mu kawo muku ƙuri'ar zaɓen domin mu yi wani lissafi tare da ku yanzu. Idan muka duba da kyau za mu ga cewa Joe Biden ya yi nasarar lashe zaɓe ne ya kayar da Donald Trump da ƙuri'u 'yan kaɗan. Za mu ga cewa Joe Biden yana da ƙuri'a 74,847,834, yayin da Donald Trump yake da ƙuri'a 70,591,531. Wato Joe Biden ya ɗara Donald Trump da ƙuri'a kusan miliyan 5 kenan aƙalla. To idan muka duba bisa dogaro da abin da suka bayyana, domin babu shakka sun ɓoye wani abin, cewa an samu tsakanin musulmai da Yahudawa da baƙaƙen fata sun yi tarayya wajen zaɓen Joe Biden, waɗanda wannan adadin yana cikin adadin da ya kayar da Donald Trump a wannan zaɓe. Ko da mun tafi akan haka za mu gane irin tasirin da 'yan kaɗan suke wajen ba da tangarɗa ga azzalumai. Ku duba ku ga ƙarancin yawan musulmai da ƙarancin yawan Yahudawa, to amma kuma sun ba da rawar gani babba wajen kayar da ainihin Donald Trump, haka baƙaƙen fata. Babban darasin da za mu ɗauka a nan shine, ya zama dole al'ummar musulmi su farka su daina mai da kansu koma baya. Duk wani abu na faɗin Fatima da faɗi tashe da kutse-kutse na siyasar duniya da duk abin da zamani ya zo da shi, matuƙar ba haramun ba ne, yana da kyau musulmai su riƙa tarayya a ciki. Yanzu ku duba ku ga inda a ce musulman ƙasar Amerika sun duba ƙarancin yawansu da rauninsu ta fuskar addini a cikin ƙasar, ba mamaki su kwanciyarsu a gidaddajinsu, wanda hakan zai haifar da ɓarna mai yawa.
Daga cikin ɓannar da hakan zai haifar, munanta musu zato da cewa su ba masu kishin ƙasa ba ne. Haka munanta musu zaton alaƙa da ƙungiyoyin ta'addanci na duniya. Haka hakan zai haifar da ɓannar maƙiyansu daga cikin 'yan siyasa su yi nasara wajen lashe takarar zaɓe. To, rigima kuma ta rage saura a ƙasa ta Najeriya. Shin wane shiri al'ummar musulmin Najeriya da sauran Kiristoci masu son zaman lafiyar Najeriya suke domin tunkarar zaɓen shekara ta 2023 domin kawo canji a wannan ƙasa? Babu shakka ƙasarmu Najeriya ita ce ƙasar da ta fi kowace ƙasa buƙatar canji a wannan yanayi da muke ciki. Kar ka manta, idan wannan shine ziyararka ta farko a wannan shafi, ka ƙarfafe ni ta hanyar danna mini subscriber da danna ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne shirye-shirye na za su riƙa samun ka a kowane lokaci. Na gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.